الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. كلام قديم لا يمل سماؤه، تنزه عن قول وفعل ونية، به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي. فيا ربي متأني بسر حروفه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي. Bayan haka ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna cikin suratul Luqman, mun kwana a aya ta 19, an ja aya ta 20, ko dai ba a gama fassara ta ba kuma sai lokaci yayi. To za mu tashi a aya ta 20 din, ita ce alam tarau.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة، ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة، ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce alam tarau, shin ba ku sani ba, ya mukhadibina, ya ku abokan zance, annallaha, lallai Ubangiji subhanahu wata'ala shine sakkara lakum, ya hore a gare ku, ma fi samawati, duk abin da ke samman nan Allah ya yi shi ne saboda mu, mina shamsi, tun daga rana, wal qamar, da wata, wan nujum, da taurari. Allah ya yi su ne don mu, litan tafi'u biha, domin mu amfani da su. Wa ma fil ardi, Allah ya hore abin da ke nan bayan ƙasa, minas simari, daga 'ya'yan itatuwa, wal anhari, da kuma ƙoramai, wadda wabi, da kuma dukkan wasu shauran dabbobi. Allah ya hore su ne a nan bayan ƙasa, litan tafi'u biha, domin ku yi amfani da su. Wa azbaga alaikum ai awsa'a, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya yalwata ni'imarsa a gare ku, wa atamma, ya cika ta, alaikum, a gare ku, ni'amahu, ni'imominsa, zahiratan hissiyan wa baɗinatan aqaliyan. Wa hiya husnul surati, Allah ya muku kyakkyawar sura, wa taswiyatil a'ra'i, ya daidaita gabanku, wa gairi zalika, da wani wannan. Wa baɗinatan hiya anil ma'rifati, ko hiyal ma'rifatu, ita ce sanin Ubangiji subhanahu wata'ala, wa gairiha, da wani wannan ko. Wa minan nasi, akwai daga mutane, ai ahlu makkata, kafiran Maka, man yujadilu fillahi, wanda yake jayayya da Ubangiji subhanahu wata'ala, bi gairi ilmin, ba tare da yana yin abin akan hujja ba, ba tare da yana yin ya sa ta asalin, ba tare da yana yin abin akan hujja ba, wala hudan, ba tare da ainihin wato shari'a ba, min rasulin, wacce ta zo masa daga wajen wani ma'aiki cewa ya yi bautar gunki, Wala kitabin, ba tare da wani littafi ba, munirin, wanda yake da haske, anzalahu Allahu, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala shine ya saukar da wannan littafin. Bal yana yin bautar wani Allah ne bitta qalidi, ko kawai da ratayi waye da wani ya ga yana yi, shine qalu wajadna aba ana laha abidin, ko mun samu iyayenmu ne suna bautar wannan abin, shi yasa mu ma muke wannan abun bauta. Wa idza qila lahum.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Wa idza qila lahum ittabi'u, yayin da aka ce da ita wannan al'umma ɗin wacce take bautar gumaka, aka ce ittabi'u, kibi, ma anzalallahu, abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar, qalu, sai su ce bal, ba haka ba, nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, za mu bi abin da muka samu iyayenmu suna bauta ne kawai. Ƙala ta'ala, Allah ya ce, ah, yattabi'unahu, yanzu sabi iyayensu, walau kana shaidanu, ko da shi shaidan ya zamanto, ya da'uhum, yana kiransu, ila azabi sa'ir, zuwa azaba ta wutar sa'ira, mujibatiha, ko wacce shiga wutar sa'ira, abin da ke wajibta shiga wutar sa'ira shine bautar wani Allah. Ma'ana la, ba sabu ba.
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فينبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور.
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yuslim wajahu ila Allah ay yaqbilu ala da'atihi, ko wanda ya miƙa wuya ya fuskanci zatin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya bar bautar gunki yake bautar Allah, to wa huwa muhsinun, wannan shine muwahhidun, shine wanda ya kadaita Allah. Wanda ko ya kadaita Allah, faqadistamsaka bil urwatul wusqa, haƙiƙa yayi igiya, yayi riko da igiya mai ƙarfi, allati lam fisama laha, ko wacce ba ta yankewa. Bi ɗarfil ausaki, yayi riko da gefe na aminci, allazi la yakafu inqida'ihi, wanda baya jin tsoron cewa wannan igiyar za ta yanke. Wa ilallahi, ga Allah ne, aqibatul umur marji'aha, ko dukkan makoma ta lamari take komawa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Ma'ana da wanda ya bauta wa Allah ya kadaita shi, da wanda ya bauta wa wani Allah, to wa ilallahi aqibatul umur, ƙarshen dai makoma ga Allah ne. Wanda ko yayi aiki na kafirci shine wa man kafara, wanda ya san Allah ya ƙi, fala ya hazunka ya Muhammad, kada kafircinsa ya taɓa maka rai, ko kufruhu, kafircinsa, la tahatammu bi kufrihi, kar kai ɓacin rai da kafircin wanda yi kafirci. Saboda me? Ilaina marji'uhum, makomarsu gare mu take. Fanu nabbi'uhum, sai mu gaya musu, bima amilu, shine sai mu ba su labarin abin da suka aikata a duniya, ma'ana mu sanar da su abin da suka aikata a gidan duniya. Inna Allaha, lallai Ubangiji, alimun, masani ne, bi zati sudur, abin da zukata suka kunshe, min khairin wa sharrin, min ibadatihi wa ibadati gairihi, bima fiha, da abin da ke cikinsa, ka gairihi, kamar ainihin wato abin da ke cikin zuciya Allah ya san shi kamar yadda ya san abin da ba a cikin zuciya yake ba. Ma'ana da sarari da ɓoye duk ɗaya ne a wajen Allah. Wa mujazun alaihi, Allah zai yi sakamako akan abin da mutum ya aikata. Wa man ya'mal misqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala zarratin sharran Yarahu.
نعم. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce numatti'uhum qalilan thumma nadarruhum ila azabin ghaliz. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Qul alhamdulillah bal aktsaruhum la ya'lamun. Allah ya ce numatti'uhum fid dunya qalilan, za mu ji yadda su daɗi a nan gidan duniya kuma ɗan kaɗan, ayyamu hayatihim, iya kwanakin rayuwarsu, sun mai fana. Sannan kuma sai daɗin ya ƙare. Sun manarɗarruhum, tunda ba a ce wa arɗarruhum ba, ba a ce saufa arɗarruhum ba, to yana nufin azabun galizin ɗin ba a nan kusa ba ne, tunda aka kawo summa. Summa narɗarruhum fil akiratis kenan, sannan sai mu matsa musu a lahira, ila azabin galizin, zuwa azaba mai kauri, wa huwa azabun nari, ita ce azaba ta wuta. La yajiduna anhu mahisan, ba za su samu wata mafaka a gidan wuta ba. Amma duk da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce idan 'yan wuta suka nemi taimako, ya ce fa zai taimaka musu ko wa in yastagisu yugasu bima'in kalmuhuli yashwul wujuha bisa sharabu wa sa'at murtafaqa ko mirtafiqa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce su 'yan wuta idan suka nemi ruwa, Allah ya ce za mu kawo ruwa mu ba su. Na farko za a yi musu gajimare wanda ya saba da dukkan shauran gajimare da suka sani, amma idan an tashi yin ruwan za su ɗaga kansu, za su ga gajimare nan ya lulluɓe su, za su ce kai to haza aridun mumɗiruna, wannan ruwa ko za a yi mana wannan gajimaren. Bal huwa masta'jaltum bi. Allah ya ce abinda kuke gaggawa ne a duniya shine yanzu muka zo muku da shi. Za a yi musu ruwa, amma ruwa ne na kunami kuma na wutar lahira. Kuma idan ta faɗa cikin wutar ita ba mutuwa za ta yi ba, amma duk mutumin da wannan kunama ta masa harbi guda ɗaya sai ya kwana 40 ma bai ji zafin wannan wutar ba saboda tsabar dafinta. Kuma idan suka tashi wannan dafin ya tafiye, suka ci gaba da jin azabar wuta, nan ma kuma za su sake cewa Allah kishirwa. Allah zai ce ruwa kuke so, za a kawo ruwa a baku. Nan ma kuma za a sake yin gajimare, za su ga wannan gajimaren shi ba baki ba ne, amma kuma za a yi gajimaren jajawur, sai sun gwammace gwara wancan ma bakin gajimaren. Shi kuma ruwa ne za a yi na macizai, kowanne ya fi girman raƙumi, haka kuma zai sare su, kuma duk sara guda ɗaya sai sun daina jin zafin wannan wutar saboda wannan dafin. Haka za a dinga yi musu. In aka yi wannan aka gama, suka nemi ruwan kuma Allah ya kawo ruwan ya ba su, amma fa wanda lokacin da za su ɗauki kofin su kai fuskar su, to kuma fuskar ce za ta kwakwaɓo ta faɗa cikin ruwan. Kuma idan suka sha a hakan, saboda kishirwar da suke ji za su sha, hanjin kuma ya zubo, kuma mutuwa guda ɗaya ce. In sa'altahum, wallahi manzo Allah da zaka tambayi kafaran Maka, shine man sa'altahum, da zaka tambayi kafaran Maka, lamun din lamul qasam ne. Man khalaqa samawati wal arda, waye ya halicci ƙasai da sammai? La yaqulunna Allah, wallahi kafarai za su ce Allah ne, ko za su ce Allah ne. Uzufa minhu nunun rafa'i litawalil amsali, ko an ɗauke nunin ɗin da za a yi wa rufa saboda a jeranta misalai ɗin. Walwawul ramiri, shi kuma waw ɗin na lamiri ne, li iltiqa'i sakinaini, saboda masu ɗauri guda biyu sun haɗu. Qul, Allah ya ce to ka gaya musu, tun da su da kansu suka ba da wannan amsar, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, ala zuhuril hujjatu alaihim, bisa tabbatar hujja akan su bi tauhidi, na cewa lallai Allah guda ɗaya ne. Shi yasa wasu suka raba tauhidi kala kala ko? Tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul wane ne, asma'u was sifati ko? Yawwa, bal ba haka ba, aksaruhum, mafi yawansu, la ya'lamuna wujubahu alaihim, ba su san cewa hujja ta bayyana a kansu ba.
لله ما في السماوات والأرض إن الله لهو الغني الحميد. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم.
Lillahi ma fi samawati wal ard inna Allaha huwal ganiyyul Hamidu. Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah inna Allaha azizun Hakim. Ubangiji subhanahu wataala yake gaya mana cikin wannan ayar, lillahi ma fi samawati wal ard, abin da ke halittar sammai da ƙasai din na Allah ne, milkan mallakar Allah ne, wa khalqan halittar Allah ne, wa abidan bayin Allah ne. Fala yastahiqqul ibadatu fihi ma ghayruhu, ko ba ko wanda ya cancanci a yi masa bauta tsakankanin sama da ƙasa in ba Allah ba. Inna Allah, lallai Ubangiji, huwal ganiyu an kalqihi, mawadaci ne daga barin halittarsa. Da ya ce mai sallah ba dan yana karuwa da sallah ba ko? Da ya ce mai azumi ba dan yana karuwa da azumi ba. Alhamidu shine almahmudu, abun godiya, fi sun'ihi, cikin aikinsa, saboda babu ainihin wato gazawa a cikin aikin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ayar da za mu karanta ta sauka ne saboda dalilin wani kafiri. Shi Alƙur'ani ya ce musu a cikin Linjila da Attaura ta zo da bayanin komai. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya musu cewa a cikin Linjila da Attaura akwai bayanin komai a ciki. To shine sai suke tambayan mai tsira da amincin Allah, to kuma kai kuma ga littafinka Linjila da Attaura sun tabbatar mana da cewa komai Allah ya mana bayaninsa a ciki, kai kuma ga littafin da ka zo da shi ya ce wai wa ma utitum min ilmi illa qalila. To ya abin yake? Ubangiji subhanahu wataala sai ya saukar da wannan ayar ko? Wa akhraja Ibnu Jurayj an Ikramata qala sa'ala Ahlul kitabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anir ruhu fa anzalallahu wa yas'alunaka anir ruhu ko qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Faqalu, sai kafirai suka ce, taza'ama anna lam nu'ta, kana rayawa cewa mun ba abin da aka bamu daga cikin ilimi sai dai ɗan kaɗan. Wa qad utina Taurata, gashi an bamu littafin Attaura, wa fihi hikimatu wa man yu'til hikmata faqad utiya khairan kasira. Kuma wani Allah ya ce duk wanda ya bashi hikima ya bashi alkhairi mai yawa, kai kuma ka ce ba abin da aka bamu sai dai ɗan kaɗan. Sai Allah ya saukar da wannan ayar, walau anna ma fil ardi, da za a tara dukkan abin da yake nan bayan duniya, min shajaratin, na itaciya, bishiya, aqlamun, a mai da duk bishiyoyin duniya a feke su su zama alƙaluma, wal baharu, kogunan duniya gaba ɗayansu kaf a tara su su zamanto ruwa ne na tawada, min ba'adihi, bayan an haɗa kogunan duniyan guri ɗaya, sannan kuma sab'atu abahurin, a kawo koguna irinsu guda bakwai su zama ruwan tawada. Bishiyoyin duniya, dukkan wani itace ya zamanto alƙalami ne, dukkan wani ganyen bishiya ya zamanto takarda ce ta rubutu. Ma nafidat kalimatullah, wallahi kamun a rubuta kalmar Allah ɗaya, ruwan tawadar da itacen alƙalamin da takaddun sai sun ƙare. Kalma guda ɗaya ta Ubangiji subhanahu wata'ala, in aka ce bayanin ta za a yi, to sai itacen alƙalamin ya ƙare, ruwan tawadar ya ƙare, takaddar da za a yi rubutu ɗin ta ƙare. Ma nafidat kalimatullah.
Al-mu'abbaru biha ko in dai aka ce aka ɗauki ayar Qur'ani, kowace aya ce fassarar ta za a yi da abin da Allah ya zuba a cikinta, to da gaba ɗaya itacen duniya za a mai da su alƙalami, ruwan tawada a mai da shi ruwan duniya a mai da shi ruwan tawada, ganyen bishiya a mai da shi takarda, to da ba za a iya rubuta ayar Qur'ani guda ɗaya da abin da ta ƙunsa ba. An ma'lumatihi, Ubangiji subhanahu wataala ya ce daga sanin abin da Ubangiji subhanahu wataala yake nufi bi katabiha, da rubuta wannan aya ɗin, bitilkal aqlamu, da waɗancan alƙalma, bi zalikal midadu, da waɗancan taudodi, wala bi aksara min dalika, balantana kuma mafi yawa da haka, li'anna ma'lumatihi, domin Ubangiji subhanahu wata'ala halittarsa, ta'ala an ko ta'ala gaira mutanahiyatin, halittar Ubangiji subhanahu wata'ala ba ta da iyaka. Ma'ana in dai wanda ya ce zai ƙididdiga ne, to Allah ne kaɗan ya san iyakar halittarsa. Inna Allaha, lallai Ubangiji subhanahu wa ta'ala, azizun galibun kenan. Azizun galibun, mai rinjaye ne, la ya ajizuhu shay'un, ba abin da yake gajiyar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala daga dukkan wani abu. Sannan alhakimu, gwani ne, la ya karuju shay'un min ilmihi, ba abin da yake fita daga barin ilimin Allah, wa hikmatihi, da kuma hikimar da ta sa Allah ya yi wannan abin.
نعم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce ma khalqukum, halittar ku bata zama ba, wala ba'sukum, balantana ta ku ranar tashin alkiyama, illa ka nafsin wahidatin kalkan wa ba'san, sai dai yanda ka san halittar mutum ɗaya ce, haka abin zai zamance a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Halittar ku yanda bata baiwa Allah wahala ba, to haka kuma taso ku bayan kun zama ƙasa ba zai baiwa Ubangiji subhanahu wataala wahala ba. Kafiri shi abin da tunaninsa yake bashi, bayan ya riga ya zama ƙasa kuma a ce za a sake taso shi, kai, haihata haihata, wannan abin suke ga hankali ma ba zai kama ba. Amma sun mance cewa lokacin da aka yi su ɗin an yi su ne da ƙasa. Shi kuma yanda Ubangiji subhanahu wataala ya tsara halittar mutum da dukkan wata halitta, ya tsara ta ne da hikima da kuma ilimi na gwani wanda ya fi ƙarfin kowa. Duk wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi shi, dukkan ƙashi da kake ganinsa, in dai abin da ya shafi ƙashi ne, ya shafi jijiya, ya shafi ƙwaƙwalwa ta ko mace ko namiji, to su waɗannan abubuwan Allah yana yin su ne da maniyi na ɗa namiji. Ubangiji subhanahu wata'ala, ma'ana ƙoƙon kai inda ƙwaƙwalwa take, yawwa, Allah yana yin wannan ƙoƙon kan da maniyi ne na ɗa namiji. Ita kuma ƙwaƙwalwar ana yin ta ne da maniyin mace. Jijiyoyi ba ana yin su ne da maniyin namiji. Kun fahimta ko? Idan ya zamanto kana da basira sosai a zamanka na ɗa namiji, to sai kuma ka auri mace wacce ba ta da basira, to ba lallai ba ne ka haifi mai basira, saboda ƙwaƙwalwar ta ce ake amfani da ita. Idan kuma kai irina ne baka fahimta, to sai kuma ka auro basiriya, to kuma za ka haifi masu basira. Yawwa, idan kai mai kaifin basira ne, to sai ya zamanto kuma ka auri wacce ba ta da basira, misali idan kuka haifi ɗa, to za a iya canja masa wannan ƙwaƙwalwar ta dalilin ƙoƙarin da kake a kan shi. Yawwa, ta dalilin ƙoƙarin da kake a kan shi. Ubangiji subhanahu wataala ya halicci gangar jikin mutane ne, kowa da komai ya halicce ta ne da ƙasa, amma ƙashin ƙasa tana iya cinye shi gaba ɗaya gab. Wani gurin ma sai ka zo ka yi shadda a gurin, baka san ma an taɓa yin wasu mutane sun zauna a gurin ba.
Wani kan wani ma mai daraja ne, saitin bakinsa kuma kai shadda kake masa kashi. Ƙwarai da gaske. Kai ma kuma da an ɗau tsawon zamani haka ne. Wata ran wannan makabartar da ake binne mutane, za ka ji wasu sun zo suna cewa wai wai da an ce nan tsohuwar makabarta ce, duk sun yi feguna a gurin. Wai wai za su ji, ba su san ma an yi ba. To don haka in dai mutum yana da hankali irin wannan, kar ya kuskura ya dinga cin iyakar gona. Cin iyakar gona hatsarinta ba ƙarami ba ne. Haka nan ma cin iyakar layi na gida ba ƙaramin haɗari ba ne. Dama dama ƙaramar azaba ma, gwara mutum ya ci gona ya fi sauƙi akan cin layi. Ai ita gona idan kai tani ɗaya ka ci, na iya alhakin na iya mai gonan ne. To shi kuma layi, Kirista ma da yake nan garin yana da haƙƙi a layi, yana da haƙƙi. Shi ko wancan mai gonan ne kaɗai yake da haƙƙi a wannan gurin. To iya wannan taku ɗayan da mutum ya ci, to kuma haka za a ɓaɓɓago shi wannan taku guda ɗin daga nan har ƙasa ta bakwai. Ran tashin alƙiyama kuma mutum da kayansa zai taso a wuya a rataye. Gafa cikin gonar, wani gonarsa ta kusa faɗin masallacin nan, kuma duk shekara baya gyara ta, amma ƙwatalar iyaka yake. Kawai kana ƙara wa kanka bala'i. Ranar lahira iya gudun da za a yi ma ba ka da kaya ma bala'i ne. To ina kuma a ce ƙasan ƙasan kuma ta bakwai haka za a ɗauko wani kuma ya ci taku ya fi ɗaya abin da ya ci. Duk shekara ƙarawa yake. Ba ƙaramin haɗari ba ne wannan. Mutane su kiyaye wannan. Ka iya abin da Allah ya hore ma ka gyara shi. To Ubangiji subhanahu wataala ya ce mun yi halittar mutum ne da ƙasa, sannan kuma ƙasar za mu mai da shi. To bayan mutum ya rididdige ya zama ƙasa, babu alamun mutum kwata-kwata a gurin, ko me za ku zo ku sa babu wani alamu na mutum, an yi ya wuce. To amma akwai wani ƙashi da Allah ya halitta a nan gadon bayan mutum, shi kuma bai wuce ƙwayar dawa ba. To shi kuma wannan ƙasa ba ta cin shi, ƙasa ba ta cin shi. Yanzu duk masu gini na ƙasa, wani sun yi yaɓe ma da kan wani bawan Allah ɗin, mutum bai sani ba, a jikin katangar gidan mutum an yi su ma, kai ba a ma tarihi ma baka taɓa ji a Ɗanyawa an yi wasu mutane ba. Amma shi Ubangiji subhanahu wataala ya san an taɓa yin mutane a gurin, labarin su aka shafe kamar ma ba a yi su ba. To wannan ƙashin ko da wuta za a hura masa, ita wuta ba ta cin wannan ƙashin. Ko kun ƙone gurin, ƙashin shi yana nan. To wannan sinadarin shine Ubangiji subhanahu wata'ala kuma zai sake haɗa mutum da shi, tunda shi yana nan baya ƙonewa, da na musulmi da na kafiri kowa ƙasa ba ta cin shi. Wannan hikimar ita ce Bature ya ɗauka ya yi wannan wacece black waye, wata akwatu da yake yi a jirgin sama. Ko da jirgin saman ya kama da wuta ya ƙone, inda an samu wannan za a samu bayani komai cikakke, saboda ita wuta baya kama ta. Shi ne hikimar Bature. To Ubangiji subhanahu wataala ya ce taso da ku da kuma kashe kuɗin, ko kuma ƙirƙirar ku daga babu da kuma taso da ku, duk abu ne mai sauƙi a wajen Ubangiji. Illa ka nafsin wahidan, kamar ƙirƙirar mutum ɗaya ne ko kuma kamar taso da mutum ɗaya ne. Li'annahu bi kalimatin, Allah ya halicci mutum ne da karmal kun, kan kaulasan ɗin ya ɗauri nu'arar, fayakunu, shi mutum ɗin ya kasantu. Inna Allaha, lallai Ubangiji, sami'un yasma'u da za a ji, basirun, Ubangiji subhanahu wata'ala ya busiru kullu mubsirin, yana ganin dukkan abin gani. La yashghiluhu shay'un an shay'in, ba abin da yake shagaltar da Allah daga barin wani abu zuwa wani abu. Komai Ubangiji subhanahu wata'ala yana kula da shi. Zaka ga ƙasashen da suka ci gaba, garuruwansu, sai ka ga gari wanda state ne ma guda, sai ka ga an yi wa garin wireless gaba ɗaya, da ranar da ka shigo da abin da kake yi da ranar da za ka fita yana nan, na'ura tana naɗa. Ko da daddare ka shigo ko da safe, ita ba ta bacci.
To haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake lamarinsa, ba abin da yake shagaltar da shi daga barin wani abu. Alam tara.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana a cikin wannan aya: alam tara anna Allaha yulijul layla fin nahari wa yulijun nahara fil layli wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri ila ajalin musamman wa anna Allaha bima ta'maluna khabir. Dhalika bi anna Allaha huwal haqqu wa anna ma tad'una ko ma yad'una min dunihi al-batil wa anna Allaha huwal aliyyul kabir. Alam tara, shin ba ku sani ba, ya mukhadibu, ya kai abokin magana, shine alam tara, ba kai sani ba, ai ka yi sani, annallaha, lallai Ubangiji, yulijul laila ayyadkhulul laila fin nahari, shine yake shigar da, yulijul laila fin nahari, shine yake shigar da duhun dare, fin nahari, ya shigo cikin hasken rana, wa yulijun nahara fil laili, shi yake shigar da hasken rana ya shigo cikin duhun dare. Fa yazidu kullum minhuma, kowanne sai ya daɗu, bima naqasa min al'akar, abinda ya tayu. Idan sanyi ne to dare ya fi yawa, in kuma zafi ne to kuma rana, hasken rana ya fi yawa, in kuma da damuna ne to kowanne awa 12 ne. Kowanne awa 12 ne. Wasakkara shamsa, Ubangiji subhanahu wataala shine ya hore muku rana, can baya ai ya gaya muku ko, wal qamara, da ainihin wato wata, wan nujuma, da taurari a can baya, saboda me? Litan tafi'u biha ko. Kullum minhuma, kowanne daga cikin rana da wata ɗin nan, ya jari fi falakihi, yana tafiya akan falakinsa, hanyarsa, ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci da Allah ya sa, huwa yawmul qiyamati, ita ce ranar tashin alkiyama. Wa anna Allaha, lallai Ubangiji, bima ta'maluna, abinda kuke aikatawa, khabirun alimun, masani ne. Zalikal mazkuru, abinda muka ambata ɗin can a baya, bi anna Allaha, lallai Ubangijin, ko saboda dalilin Ubangiji subhanahu wata'ala, huwal haqqu sabitu, shine gaskiya tabbatacciya, wa anna ma yad'una, abinda kuke wa bauta, min dunillahi, koma bayan Allah, hidin lamirin Allah ne. Min dunihi, abinda kuke wa bauta koma bayan Allah, albadilu za'ilu, ƙarya ce ita ko ƙarya mai gushewa ce, ko an taɓa ta ko ba a taɓa ta ba, ko an taɓa ƙarya ko ba a taɓa ƙarya ba, to ita mai gushewa ce ko. Wa qul jaa al haqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. In gaskiya ta zo, ƙarya ita da kanta take tattare kayanta, ba sai an tattare ta ba. Yawwa, shine wa qul jaa al haqu wa zahaqa al batil innal batila, ita kuma ƙarya, mahama rafa'a, ko yaya ta ɗaukaka, kana zahuqa, ƙarshenta dai ita da kanta za ta gudu. Wa anna Allaha, lallai Ubangiji, huwal aliyu, shine maɗaukaki, ala kalqihi, bisa halittarsa, bil qahri, da rinjaye, alkabiru, shine al'azimu.
نعم. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce alam tara anna Allaha, ko alam tara anna al-fulka tajri fil bahri bi ni'matillahi liyuriyakum min ayati inna fi dhalika laayatin likulli sabbarin shakur. Alam tara, alam ta'lam ko, shin baka sani ba ya mukaɗi budin can, ita zaka aro, shi yasa ba a sa komai a nan ba.
Annal fulka sufuna, lallai su jiragen ruwa, tajari fil bahari, suna gudana, suna tafiya a kogi, amma bi ni'imatillahi, da ni'imar Ubangiji, li taysirihi, ko da sauƙaƙewar Allah, liyuriyakum ya mukhadibina, domin ya nuna muku ya ku abokan magana, bizalika, akan haka, min ayatihi, min qudratihi, yana daga cikin ƙudurar Ubangiji subhanahu wata'ala tafiyar jirgin ruwa da mutane a kai ko ba tare da ya nutse ba. Inna fi zalikal, lallai cikin abin da muka ambata muku.